A yanda rikici ke ci gaba da gudana a Gabas ta Tsakiya, ƙasar Iran na shirin ɗaukar wani mataki na ban mamaki. A yanzu haka ana kan tattaunawa a majalisar dokokin ƙasar kan sanya kuɗin fansa akan ran shugabannin ƙasashe biyu, shugaban ƙasar Amurka Donald Trump da Prime Minister Isra'ila Benjamin Netanyahu, inda Iran ta alƙawarin bayar da kimanin dala miliyan 58 ga duk wanda ya kashe waɗannan shugabanni. Amma shin menene dalili? To kafin dai ku cikakken bayani, ga wasu kanun labaran. Kwanaki kaɗan bayan ziyarar shugaba Trump zuwa China, shugaban ƙasar China Xi Jinping shi ma ya kai ziyara ƙasar. Kazalika za ku cewa ƙasar Niger ta tashi tsaye ta nuna wa China yatsa game da makamashinta, inda ta tilasta wa ƙasar zuba hannun jarin dala biliyan 1 a harkokin makamashi a yankin Sahel. Labaran zamu tattauna akai kenan a cikin shirin namu na yau. Wasu ƙasashen idan suna rikici sukan yi amfani da takunkumi a matsayin makami, wasu kuma haraji, wasu kuma su daskarar da kadarorin abokan faɗin nasu, ko kuma su aika da gargaɗi zuwa ga Majalisar Ɗinkin Duniya. Amma na Iran ya yi daban. A rikici sau da dama takan mai da martani da makamai masu linzami, ƙungiyoyin ƙawance na mayaƙa, hare-haren yanar gizo, a yanzu kuma sun fito da sabuwar dabara: ladan fansar rai. A cikin rahotanni, a yanzu haka an ware kimanin dala miliyan 58 ga wata doka da ake shirin zantarwa a majalisar dokokin Iran da za a bayar ga duk wanda kashe shugaban ƙasar Amurka Donald Trump da Prime Minister Isra'ila Benjamin Netanyahu. Abin da ya ƙara tayar da hankali shine cewa wannan ba wai gargaɗi bane da kafafen sada zumunta ko kuma wani sako na Telegram ko wani martani daga wani jami'in gwamnatin ƙasar. Rahotanni sun ce ana kan magana akan ƙudurin a yanzu haka a hukumance, wanda zai shiga majalisar dokoki domin kaɗa ƙuri'a. An rawaito cewa wannan ƙuduri yana ɗauke da wani suna mai tsawon gaske, Reciprocal Action by Military and Security Force of the Islamic Republic. Sunan za ku ji cewa kamar wani abu ne ko aiki na gwamnati, amma abin da ke ciki shine mai muni. Rahotanni daga jaridar Telegraph sun ce ƙudurin zai bayar da kimanin euro miliyan 50, kwatankwacin dala miliyan 58, ga duk wani mutumi ko wata ƙungiya ta kashe waɗannan shugabanni biyu, Trump da Netanyahu. Idan har wannan rahoto ya zama na gaskiya, zai kasance ɗaya daga cikin manyan matakai masu tayar da hankali da aka taɓa gani a siyasar duniya. A cewar rahoton, mutumin da ke jagorantar wannan ƙuduri shine Ibrahim Azizi, shugaban kwamitin tsaron harkokin ƙasashen waje na Masar Iran. Kuma Azizi ba a ɓoye yake abubuwansa ba, a ya fito ne fili ya nuna ra'ayinsa baro-baro. A rawaito cewa Azizi ya bayyana Trump a matsayin mugun shugaba, Netanyahu kuma a matsayin Prime Minister Yahuda 'yan Sahayoniya mara kunya. Ya kuma ce dole ne su ɗauki matakin ramo gayya akan waɗannan shugabanni. Inda ya kafa hujja da cewa duk wanda yake son ya ɗauki fansar ran jagoran Iran da aka kashe, Ayatollah Ali Khamenei, ya kamata a ce ya ɗauki wannan mataki. Fushin na jami'an Iran da ya ƙara tsananta ne bayan hare-haren watan Fabrairu da Amurka da Isra'ila suka kai birnin Tehran. Ɗaya daga cikin manyan rahotannin da ya girgiza ƙasar Iran gabaki ɗaya shine rahoton kashe jagoran addinin ƙasar Ayatollah Ali Khamenei a yayin waɗannan har-hare. Ga mutane da dama a Iran, jagoran addini ba kawai ɗan siyasa ba ne, shine alama na tsarin gwamnatin Iran kuma ruhin ƙasar gabaki ɗaya. Yanzu masu kishin ƙasar suna ganin ya dace a mayar da martani daidai da abin da ƙasashen yamma suka aikata. Wani babban ɗan majalisa kuma babban malamin addini ya bayyana cewa lallai za a kaɗa kuri'a a wannan majalisa, kuma dole ne a bayar da waɗannan kuɗaɗe ga duk wanda ya nasarar kashe Netanyahu ko kuma Trump. Ya kuma ƙara da cewa duk wanda ya yunƙurin kai hari kan sabon jagoran na Iran zai jawo mummunan martani. Amma abin da ya fi tayar da hankalin ƙasashen yamma shine batun cewa waɗannan kuɗaɗe fa an shirya su a yanzu haka. Kwanaki kaɗan kafin wannan batu ya shiga majalisar, wani gidan watsa labarai da ke samun goyon bayan gwamnatin Iran mai suna Musaf ya ce an riga da an tara kimanin dala miliyan 50 domin wannan shiri da ake kira da Kill Trump. Kuma wannan ba shi bane karo na farko. Bayan har da Amurka ta kai kan cibiyar nukiliyan Iran a baya, wata ƙungiya mai suna Blood Covenant ta taɓa tara miliyon daloli a matsayin kuɗin ladan za ta bayar ga duk wanda ya nasarar kashe Trump ɗin. Wata cibiyar bincike ta Amurka ta bayyana ƙungiyar a matsayin mai alaƙa da gwamnatin Iran kai tsaye. Haka su masu ƙungiyoyin kutsen yanar gizo masu alaƙa da gwamnatin Iran, ko in ce masu goyon gwamnatin Iran, sun sanar da bayar da nasu kuɗin ladan domin kai hari kan Trump da Netanyahu. Idan aka haɗa dukkan rahotannin, ana magana kan batun dala miliyan 150 da aka alakanta da wannan barazana. Shi yasa masana siyasa da tsaro suke ganin wannan batu yana zama mai haɗarin gaske, domin wannan ba kawai magana bace a fatar baki ko siyasa. Wasu na ganin cewa batun ya fara zama tsari a hukumance, kuma hakan ya sauya yanayin rikicin gabaki ɗaya. A Akwai bambanci tsakanin martani na soji da kuma buɗe babin tattaunawa kan batun bayar da kuɗin lada don kashe shugaban ƙasa. Ɗaya batu ne na rikici tsakanin ƙasashe, ɗaya kuma yana iya jefa duniya cikin sabon yanayi mai duhu da rashin tabbas. Donald Trump ya taɓa gargaɗin Iran kan cewa idan har Iran ta sake ta yunƙurin kashe shi, Amurka za ta mayar da martani mai tsanani, har ma yana cewa za a shafe ta daga taswirar duniya. Yanzu da duniya tana kallon abin da zai faru a nan gaba. Shin wannan zai tsaya a matsayin siyasa ne kawai ko kuma zai rikide zuwa wani sabon rikici mai haɗari? Domin idan har rikici tsakanin ƙasashe ya koma ɗaukar fansa kai tsaye kan shugabanni, abubuwan za su iya zama mai wahalar sarrafawa. Kuma a yankin Gabas Tsakiya da tuni yake cikin rikice-rikice, wannan sabon yanayi na iya ƙara tayar da hankali a duniya gabaki ɗaya. Shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin ya isa birnin Beijing na ƙasar China domin wata ziyara da ake kallo tana ɗaya daga cikin manyan ganawar diplomasiya na wannan shekara. Shugaba Putin ya samu tarba ta girmama a harabar Great Hall of People da ke birnin Beijing. Rundunar sojin ƙasar sun buga taken ƙasashen guda biyu. Sai dai a bayan waɗannan hotuna da gaisuwa, wannan ziyara na ɗauke da wani muhimmin saƙo ga duniya gabaki ɗaya. Wannan ita ce ziyarar farko da Putin ya kai zuwa wata ƙasa a bana, kuma ya zaɓi Beijing a matsayin inda zai fara kai ziyara, wanda hakan yake da wata babbar ma'ana. A lokacin da Rasha ke fuskantar takunkuman ƙasashen yamma saboda rikicin da suke da Ukraine, China ta zama ƙawa mafi mahimmanci ga Rasha a fuskar tattalin arziki da siyasa. Kuma yanzu alamu sun nuna cewa Beijing na son ƙara ƙarfafa wannan dangantaka. Ɗaya daga cikin abubuwan da duniya ke sa ido a kai shine zaman shan shayi tsakanin Xi Jinping da Vladimir Putin. Zaman shan shayin a siyasance ya zama ɗaya daga cikin muhimman hanyoyin da Xi Jinping ke amfani da shi wajen nuna girmama ga wani shugaba da yake da matuƙar kusanci da shi. A bara, lokacin da Putin ya kai ziyara Beijing, shugabannin biyu sun zauna a wajen wani wuri da ake kira da Shanghai, tsofaffin lambunan sarakunan China waɗanda yanzu suka zama cibiyar shugabannin ƙasar. Wurin yana da matuƙar muhimmanci saboda ba kasafai ake kai wani shugaban wata ƙasar zuwa gurin ba. Hatta a ziyarar da shugaba Trump ya kai ta baya nan zuwa Beijing, Xi Jinping ya gaya masa cewa ba kowane shugaba ba ne ake bari ya je gurin. Wannan ya nuna irin kusancin da ke tsakanin Xi Jinping da Vladimir Putin. Tun daga shekarar 2013 shugabannin biyu sun haɗu kusan sau 40. Xi Jinping ma ya taɓa kiran Putin da aboki mafi kusa kuma mafi muhimmanci. Dangantakar tasa ta wuce tarukan siyasa kawai. An taɓa ganin suna wa juna murnar zagayowar ranar haihuwa, abin da ke ƙara irin kusancin da ke tsakaninsu. Sai dai wannan ganawa ba wai ta abota ba ce kaɗai. Tana zuwa ne a wani lokaci mai matuƙar muhimmanci ga siyasar duniya da tattalin arziki. Yaƙin Ukraine da Rasha na ci gaba tare da nuna wata alama na ƙarewa ba. Duk a lokaci guda, rikicin Amurka da Iran na ƙara jefa kasuwancin duniya da makamashi ga baki ɗaya cikin firgici, musamman saboda matsin lamba kan mashigar Hormuz, ɗaya daga cikin muhimman hanyoyin jigilar mai ta duniya. A saboda haka batun tsaron makamashi ya zama babban abu ga Beijing da Moscow. Shi yasa ɗaya daga cikin manyan abubuwan da ake sa ran tattaunawa za ta kunsa shine aikin bututun gas da ake lakani da Power of Siberia 2. Idan aka kammala aikin gina wannan bututu, bututun zai riƙa kai tataccen iskar gas daga Rasha zuwa China ta ƙasar Mongolia. Ga Moscow, wannan zai buɗe wata sabuwar babbar kasuwa bayan Turai da ta rage dogaro da makamashin Rasha. Ga China kuma zai taimaka wajen tabbatar da ingantaccen makamashi da za ta dogara da shi na dogon lokaci. Rahotanni daga Kremlin sun bayyana cewa ana sa ran ƙasashen biyu za su sanya hannu kan kusan takardu 40 na haɗin gwiwa. Haka kuma za a fitar da wata doguwar sanarwa game da ƙara ƙarfafa dangantakar ƙasashen biyu. Kasuwanci tsakanin Rasha da China ya ƙaru sosai tun bayan fara yaƙin Ukraine. A watanni hudun farko na wannan shekara kaɗai, cinikayya tsakanin ƙasashen biyu ta ƙaru sama da kaso 16 cikin 100 idan aka kwatanta ta da bara. China yanzu ita ce ƙasa mafi girma da ke siyan man fetur daga Rasha. A gefe guda kuma masana'antu na Rasha sun fara dogaro sosai da kayayyaki daga China kamar su na'urar lantarki, injina da sauran kayayyakin amfani. Sai dai wannan ziyara ana sa ran cewa ba kawai batun tattalin arziki ta kunsa ba. Ana sa ran shugabannin biyu za su tattauna kan ƙarin haɗin gwiwa a fannin ilimi, lafiya, fasaha, magunguna da al'adu. Jami'an fadar Kremlin sun bayyana cewa dangantakar ƙasashen biyu na bunƙasa a dukkan fannoni. A yayin da rabuwar kai ke ƙara tsananta tsakanin manyan ƙasashen duniya, ganawar Xi Jinping da Putin na iya aika da saƙo mai ƙarfi ga duniya baki ɗaya. Waɗannan manyan ƙasashen biyu masu ƙarfin makaman nukiliya suna nuna cewa duk da yaƙi, takunkumi da rikice-rikicen siyasa, dangantaka suna ƙara zama muhimmiya ƙarfi wajen tsara sabon tasirin ikon duniya baki ɗaya. Kuma a wannan lokaci na rashin tabbas, wannan saƙo na iya sauya yanayin siyasar duniya baki ɗayanta.
Ƙasar Nijar na aika da wani saƙo mai ƙarfi zuwa ga duniya. Gwamnatin mulkin sojan ƙasar na nuna cewa ƙasashen Afirka masu ƙarfi ma na iya tunkarar manyan ƙasashen duniya kan batun ikon albarkatun ƙasa. Kuma a wannan karo ƙasar da ke tsaye kan teburin ita ce ƙasar China. Na tsawon watanni, dangantaka tsakanin Nijar da kamfanonin makamashi na China na fuskantar ƙalubale, inda ake samun rikice-rikice musamman kan batun haƙƙoƙin ma'aikata da kuma waɗanda ke da iko da arzikin ƙasar. Yanzu bayan dogon lokaci na takun saƙa, ɓangaren biyu sun cimma sabbin yarjejeniyoyi. A ranar Litinin gwamnatin mulkin sojan Nijar ta rattaba hannu kan manyan yarjejeniyoyi da kamfanin mai na China a birnin Yamai. Manyan jami'ai daga ɓangaren biyu sun halarci taron, wanda ke nuna wani sabon mataki a siyasar makamashi a yankin Sahel. A ƙarƙashin wannan yarjejeniya, kamfanin makamashi na China mai suna China National Petroleum Corporation CNPC zai zuba hannun jarin kimanin dala biliyan 1 a wasu manyan ayyukan bututun mai guda biyu da suka tsaya cik a baya. Manufar ita ce ƙara yawan samar da mai a Nijar daga ganga 110,000 a kowace rana zuwa kusan ganga 145,000 a rana nan da shekarar 2029. Sai dai yarjejeniyar bata tsaya kan batun samar da mai kaɗai ba. Nijar ta kuma samu kaso 45 cikin 100 na ikon kamfanin bututun mai fitar da mai zuwa ƙasar Benin. Bugu da ƙari, a rage kuɗin jigilar mai daga dala 27 zuwa dala 15 kan kowace ganga. Wannan sauyi kaɗai na iya taimakawa Nijar wajen adana sama da dala miliyan 100 a kowace shekara. Gwamnatin kuma na son ƙarin damar aiki ga 'yan ƙasa. Ana sa ran za a ƙara samar da ayyukan yi kimanin 450 ga 'yan Nijar na shekarar 2030. Wannan batu ya taɓa zama babbar rikici a bara, inda aka riƙa zargin wasu kamfanoni na China da rashin mutunta dokokin aiki da kuma rena ma'aikatan cikin gida. Sai dai wannan batu ya wuce rikici game da aiki ko girmamawa. Yana nuna wani gagarumin sauyi da ke faruwa a yankin Sahel bayan juyin mulkin sojoji a wasu ƙasashen. Gwamnatin Nijar ta fara bin manufofin da ake kira da resources nationalism a turanci, wata karɓe ikon duk wani albarkatun ƙasa. Da fara takura sojin Faransa da ƙasar tare da rushe duk wata dangantaka tsaro tsakaninsa da Amurka, wadda ta kai sojin ƙasar Amurka da kansa sun fice daga sansaninsu da ke Agadez. Haka kuma an fara bincike akan yarjejeniyar haƙar ma'adinai da makamashi da ƙasashen yamma. Yanzu kuma har ita ƙasar China da ake ganin wacce ba ta da wani damuwa tana fuskantar wannan sabon matsin lamba. Sai dai duk da waɗannan rikice-rikice, Beijing bata janye daga Nijar ba. Dalili kuwa shine Nijar ta zama muhimmiyar ƙasa ga tsare-tsaren makamashi na China a Afirka. A tsakiyar wannan haɗin gwiwa akwai babban bututun mai na Nijar zuwa Benin mai tsawon kusan kilomita 2,000, wanda shine bututun mafi tsawo a Afirka. Aikin dala biliyan 7 da ya sauya Nijar da ƙaramar ƙasa mai samar da mai zuwa ƙasa mafi fitar da mai ga kasuwannin duniya. Ga gwamnatin mulkin sojin Nijar, wannan bututu tamkar hanyar rayuwa ce ga tattalin arzikin ƙasar. Ana sa ran kuɗin shigar da za a samu da mai kaɗai zai iya kaiwa kaso 25 cikin 100 na GDP ɗin Nijar gabaki ɗaya. Wannan kuɗi na iya taimakawa wajen tafiyar da gwamnati, sayan makamai da kuma rage tasirin takunkumin ƙasashen waje. Ga China kuma, wannan yarjejeniya na nuna yadda Beijing ke sabawa da sabbin gwamnatocin mulkin soja a Afirka. A maimakon takurawa kai tsaye, China na nuna sassauci domin kare muradun tattalin arzikinsu. Amma babban saƙon wannan labari shine sabbin gwamnatocin mulkin soja a yankin Sahel na nuna cewa ba za su ƙara yarda da sharuɗan ƙasashen waje ba ba tare da samun riba mai kyau ba, ko China ko Turai ko Amurka. Yanzu suna tattaunawa ne kawai da ƙasashen da sharuɗansu suka yi daidai da nasu. Kuma wannan na iya zama ɗaya daga cikin manyan sauye-sauye a siyasar Afirka a yau. To masu kallon, duka duka dai na kawo ƙarshen labaran namu ne. Me za ku iya cewa dangane labaran? Mu haɗu da ku a ƙasan comment section domin jin ra'ayinku. Kar ku manta kuma na follow, ku like, ku share wannan bidiyon domin ƙara mana ƙarfin gwiwa. Ku ci gaba bibiyan mu a kullum domin samun ingantaccen labarai daga sassa na faɗin duniya. Ni ne naku ba shi cewa sai Allah ya sake haɗa mu da ku a shirinmu na gaba. A yanzu manhajojin siyan data a Najeriya sun mafi masu siyan datar yawa, ko ta ina kawai ga sabuwar manhaja da sabon alkawari. Amma ga inda matsalar take. Wasu manhajojin na siyar da data suna siyar da data tasu da tsada, wasu rashin inganci. Kuma gaskiya a yanzu dai samun wacce za ka iya yarda da ita abu ne mai matuƙar wahala. Shi yasa mutane masu wayo a yanzu suke ta sauya sheka zuwa GT Mobile Data. A GT Mobile Data za ku samu data mafi inganci da rahusa. Kuma kun san me? Ga mutanen da ke sai da data ɗaiɗai suna da damar zama agent ɗinsu. Da hakan za su samu data mafi rahusa sama da na kowa, ta yadda su ma za su siyar su samu na abinci. Abinda kawai za ka idan ka rijista, in kana son zama agent, ka tuntuɓi kamfanin. Kuma ta inda za ku gane cewa GT Mobile Data ya yi daban da sauran. A yanzu haka kwastomominsa sun haura 500,000. Wannan ya nuna cewa suna ɗaya daga cikin ingantattun.
Sannan sun yi alƙawarin cewa duk wanda ya sauke wannan manhaja akan wayarsa bai ji daɗin amfani da ita ba, za su riɓanya mai datar da ya ɓata wajen sauke manhajar sau 10. Sai da ku GT Mobile Data, in ba su ɗin ba waye zai iya wannan? Da haka maza ku garza Play Store ko App Store domin sauke manhajar GT Mobile Data akan wayoyinku. GT Mobile Data alkhairi ce.